Ta suffa rinin Allah da kakalla ya canja ta. Kai da kace akwai mai kyau, sai mu gano ka kai wauta. Kyakkyawa guda ɗaya ne, Muhammadin Rasulillah. Yau rana ta fadar bege, shekara fa 13 kenan. Wane ne yana ta batu har ya ambato bulki ko Yusuf da ke ta faɗa har mai ji yana ɗoki. Tare gaba ɗayan Yusuf yana inuwa baƙa ta jiki, ya ka taho in shela ma Muhammadin Rasulillah. Yaro ne ya ce, "Mama, Allah wadai da aikinku, waye zai ƙi mai nan da munin ɗabi'arku? Sauke ni in mai jinjina in yi wadai da aikinku, ko dan kyansa a sosa Muhammadin Rasulillah." Shekara fa 13 kenan. Ban taɓa ji ba mai haƙuri wanda ya kai Rasulallah. Sha matsayi uban gaske, sannan Rasulu madalla. Muna gaba ya cece mu, mun gode Rasulallah. Mai girma uban girma, Sayyidina Rasulillah. Taka lafiya nuru wane.
Warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Muke tare?
Kuna tare da Nazir Alkasim, wanda aka fi sani da Nazir Ambato.
Wace da'ira ce ta gabatar da kasida yanzu?
Na'am, da'irar ta gabatar da kasida biyu take da'irar Da'awatul Khair Ambato.
Wannan da'ira ta Da'awatul Khairi. Na ji sun yi wata kasida. Me kasidar nan ta kunsa?
Na'am, abinda kasida ta kunsa, ta kunsa abubuwa ne kamar guda uku haka. Abu na farko, ta ƙunshi yabo ga Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, ta ƙunshi ta'aziyya ga ɗan uwanmu masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka shirya wannan taro saboda shi, wato Malam Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege. Bangare na uku kuma, ta ƙunshi wani ɓangare na yabon marigayi Sayyidi Malam Umar Abdulaziz Fadar Bege. Ya abinda kasida ta kunsa.
To, muna godiya sosai.
Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara kusanta sai Malam Umar Fadar Bege da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ina kira ga 'yan uwa sha'irai da su koyi da sai Malam Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, saboda yanzu magana ake ta shekara 13, amma yanzu gashi nan kullum kana ji kasidar Fadar Bege da ka san bai fara su ba, da ka san yana raye. To, Allah ya maimaita mana wannan taro na baɗin baɗa da alfarma manzo Allah sallallahu.